Bismillahirrahmanirrahim. Ta leƙo ta koma kashi na 41. Murmushi suka yi nan suka wuce da Baba bayan ya ce a kira masa Sunusi. Jiki na rawa Fauziya da Hassana suka shiga kiran mutane har da iyayensu. Inna ma duk sai da suka kira. Nan da nan asibitin ya kuma cika da mutane. Su kansu sauran patient sun san akwai mai gata a asibitin nan dan an daina tasu yan emergency ba. A halin da Yasir ke ciki, Kabir ya tadda shi. "Bro, ba sa nan, su gudu, sun gudu, ka zo mu tari airport kawai dan ba inda za su tunkara yanzu sai can." Bai masa musu ba suka fita. Sauran ɗaliban na nan suna daku. "Ku koma asibitin ku gani, mu za mu je airport." To suka ce suka fara yin, sannan suka fice airport a motar da Kabir ya zo da ita. Jin shiru ya sa su Alhaji fitowa a maɓoyarsu suna sanda, sannan suka fito. Ganin su suka yi an wa gidan fata-fata, duk glass windows an fasa su da duwatsu, nan kamar an yi ruwansu. Har tsakar gida suka fito, sai a sannan masu gadi ke fitowa a maɓoyarsu, wasu duk an fasa musu kai. "Dan Allah Alhaji, kalli wulakanci, yanda suka lalata mana gida, ai mu ma sai mun yi karar su." A kufule ya kalle sa. "Karar wa zaki kai? Kai ki dai jirayi sammaci, don wannan dole ne wallahi. Haihuwar wannan yarinya bai min rana ba." "Haba Alhaji, na faɗa ɗin ranar mai ta mun gaya min." Mukus tai tana ja baya dan kamar zai kawo mata duka. Haka haka ya koma ciki yana huci, sai da ya shige sannan Hajiya ta bi bayansa. Suna komawa asibiti suka tarar da labari mai daɗi, nan duk suka yi ta zuwa ana gwada jinin su, wanda ya yi a ɗiba, da haka har aka samu wanda zai isa. Kafin nan har an fara sakawa. Sai wajen 10n dare sannan kowa ya bar asibitin. Malamanta mata har mazan su sun zo su ma, don abin akwai zuciya muddin kana da imani. Dukkan su inna su kuka suka ta yi kamar mai ba wanda ya ba su haƙuri, dan kowa ma barin su aka yi nasa ba a hana shi ba. Khalifa kuwa kamar zai suma, sai ma ana faɗin ga yanda abin ya faru. Babban ɗaki guda doctor ta ba su, na aka yi shimfiɗu don ba ranar barin su asibiti. Su Umma kam gida ta koma don abinci, haka ma Mama Balaraba da Innar Kabir. Salloli kuwa sai a sannan aka yi ta yin su. Mazan kuma suka wuce masallaci, kowa ya dawo. Shi a can aka baro sa, yana nan yana kai kukansa wurin Allah, wurin mai duka da ya dafa masa akan matarsa ta samu lafiya. Baki samu wayar ta tasu ba ne Fauziya? Mama ke tambayar ta. Ban same su ba, gwada Hassana. Manaja kuwa ya kira Momi, bata shiga, bata shiga dan ya tabbatar sun taho. Suna airport suka tarar jirgin Lagos ne a layi, kuma sannan mutane suka zo, sannan mutane suke zuwa. Da yake sun san mutane a wurin, barin su ma aka suka shiga, amma a basaja kamar masu tafiya. Komawa suka yi suka laɓe kafin awa 2 sannan sai kawai Yasir ya hange da tana hawa matattakalar jirgin. A sukwane ya fito ya sammaci security wurin, ya taku biyu ya kama kafar ta. Juyawa ta yi ta arba da Yasir. Zaro ido ta yi kanta, ya wani yunkuri ya fesa mata mari hagu da dama, sannan ya watso ta ƙasa ta faɗo. Baya mutane suka ja suna mamakin wannan abu, mace ake wa wannan dukan kamar namiji. Tattara kafa ya bal da ita, sai ga ta a kafar kwamishina. Ƙara tahowa zai take ta, kwamishina ya tare shi. "Ya isa haka, ai ka yi ƙoƙari, bar ta a wurin mu. Ku kama ta. Ku yi haƙuri fa, ku yi haƙuri fa, bana nan ne, ina Kaduna, shi yasa ban zo akan lokaci ba." "Ba komai yallaɓai." Wayar sake ringing, ya ciro ya ɗaga. "Bata mutu ba." Ya ji saukar muryar Hassana a kunnensa. "Alhamdulillah." Ya juya ya rungume Kabir. "Bata mutu ba." Kankame juna suka yi. Wanda ihu Isha ta yi, "Wallahi ba zai yiwu ba." Falla mata mari yar sandar ta. "Rufe mana baki mara kunya, ni kika mara? Kin san wace ni?" Ƙara mata ta, "Shashashin iyayenki ma suka shigo hannuna sai na mare su bare ki." Ta tasu ta tasa ƙeyarta suka yi gaba. "Na taya ku murna, Allah ya ƙara tsarewa ya sa kafara ne." Nan suka fito a tare, sallah suka yi a airport ɗin kafin suka wuce asibitin ransu fes. Har ɗakin da aka ba su wata nas ta rako su. Murna da addu'a kawai ke tashi a ɗakin har sannan mutane na ta zuwa. Ko da ya baro masallacin, ɗakin da nake kwance ya shigo. Dakta na nan bata nisa da ni dama sai notice. Dakto na nan bata yi nisa ba. Kujera aka bashi ya zauna a gaban gadon. Hannun da aka saka jini tashi yake, ya tashi yake kallo, ɗayan kuma ana sa ruwa. Kansa ya ɗaga sama, shi kaɗai ya san me yake ji. Likita ce ta shigo, likita ce ta miƙo masa magani da ruwa. Kallon ta yana neman ƙarin bayani. "Yallaɓai, ka karɓa ka sha, zuciyarka za ta rage nauyi." Karɓa ya sha sannan ya mata godiya. 1 a.m. Momi suka shigo asibitin, duk ta rame ta fita a hayyacinta saboda kuka da damuwa. Yasir ne ya je ya ɗauko su Affa da Anti Salima da Salima ƙarama. Ko mutane bata nema ba sai ɗakin da nake kwance. Abinda ta gani sai da ya kusa sa ta rabin suma. Sai da wannan ne, wannan wani irin bala'i ne, yarinyar da babu ruwanta amma an saka ta a gaba. Yasir, wake da wannan aiki?
Yar ƙawarki mana. Yar ƙawata kuma? Eh, yar Alhaji Sani mai agogo. Wani irin tashi Momi ta, Aisha kake nufi bata tsaya a kanka ba shine ta dawo nan? Ai kuwa sun yi na ƙarshe a rayuwarsu. Ki kwantar da hankalin ki Momi, kin san ba ma barin sai ta kwana. Yanzu haka ta shiga hannu. Allah ya muku albarka Yasir, iyayenta kuma za su san sun taɓa Salaha. Barista bai yi shawara da kowa ba ya tattara iyalansa da ba su san me ke faruwa ba ya gudu, kuma bai nufi inda za a gansa ba ko kuma a same su a waya. Ba yanda Momi bata yi da shi ba, amma ya ce mata shawara aka ba su wai su adana iyalansu. Kaf sanda yake maganar Fawaz bai yarda da shi ba. Gashi ya kwashe musu wayoyi suna ji suna gani ya kai su wani gari, bayan an shiga jirgi ma su kansu ba za su ce ga ko hanya ba. Sai dai gidan akwai komai na rayuwa, duk abin buƙata akwai, ba su da matsalar komai. Alhaji Sammani ma bai san abin da ke faruwa ba, shi yanzu ma zuwan zaɓe ya rufe masa ido, baya ganin komai da kowa sai mutanensa, kuma kullum a tsare yake baya jin bayanan komai, kuma saboda mugunta barista bai faɗa masa ba. A gidan Alhaji Sani ko babu wanda ya yi bacci mai daɗi tsakanin Hajiya da Alhaji. Tun asuba suka haɗa kayan su, ba fita daga masallaci ba suka fice zuwa iyafar, suka hau jirgi don zuwa inda za su ɓuya su ma. A headquarter da kwamishina ya sa aka ajiye masa Isha, duka matan nan suka mata duka matan nan suka mata sai da ta da na sanin ba a haife ta ba. Duk wannan taurin kan nata sai da suka sauke mata shi. Ta yi kuka iya kuka, ta kira Momi da Daɗi kamar makogwaranta zai fita, amma ba su raga mata ba. Matar da take dukan ranar ita ce matar da ta mare ta a iyafar. Dakatar da masu dukan ta dai, sannan ta ɗauko ta danko gashin dokin da kanta. Ke wace iri mara imani ce? Anya ko mutum ce ke? Yanzu a matsayinki na mace a ce kisa kafa ki daki cikin mace, mutum ma ba ma dabba ba. Gaskiya na jinjina miki, amma ina ganin duk yanda aka yi yar shege ce ki. Cikin kuka ta ce, wallahi ni yar suna ce. To ke yar suna ce, me yasa kika yi wannan ta'asa? Shiru ta gaban tana faɗuwa, tana tuna maganar Saira, ashe gaskiya take faɗa mata. Gashi ba ta ma haɗu da shi ba amma tana shan uƙuba, to da hannunsa ta shiga ba. Tsawa ta daga mata, na ce me yasa kika mata haka? Son mijinta nake. Wani ihu matar nan ta buga a bakin a bikin abinka da yare, ko da musulmi ne baya zubda al'ada. Son mijinta kike yanzu ba baki ji kunya ba a ce kina son namiji har ki nemi kashe masa mata ta mummunar hanya? To kina nufin shi wannan mijin ɗan iska ne da zai aure ki? Ai bana tunanin wannan namijin ko iya ku kuka rage a duniya zai aure ki. Kin ga wannan wurin sai kin gane baki da wayo a cikinsa. Wawuya yar ƙwaya kawai. Saurin kallon ta daina kallo na, kina mamakin ta ya aka yi na sani ko? To ina ganin mai shaye-shaye nake ganewa, ko da ya shekara 10 da dainawa. Sai miye Samiya? Yes madam. Ki karɓo mata tuwon alabo ba biya sai mai da yaji. Okay madam. Fitowa dai ta barta tana riskar kuka. Kwamishina da ke kallon komai a ofis ɗinsa ya sha mamakin yadda Isha ta aikata haka, amma sai ya daina yadda ya riga ya san ubanta da in yana son abu ko ta halin kakani sai ya samu, ko da kuwa kaya ne a hannun 'yan kasuwa 'yan uwansa. Lallai ko ba zai bari iyayenta ma su san tana nan ba, zai ma sa a canza mata don babu lokacin sauraron ta. Ɗakin da su mama suke aka kai Momi, ta sha kuka ganin yadda su Fauziya suka fita a hayyacinsu. Tattaro su ta rungume su tana kuka. Anti Salima ma tana nata, su mama ma sai sannan suka ga baki. Wurin zama aka ba su, sannan su baba suka wuce da Abba can gida don ya huta. A nan zaune ranar kowa ya kwana, sai dai babu wanda ya dakata da addu'a har gari ya waye. Dama yaya a nan ɗakin ya kwana, baya cin komai in ba likita aka ba ti ta bashi ba. Zuwa wannan safiya an gama saka jinin, haka zuwa an daina allurori da yawa kamar na farko. 7 a.m. Momi ta fita, amma tana zuwa masu gadi suke sanar mata su asuba su Alhaji suka fice, kuma ba su faɗa musu inda za su je ba. Murmushi tai, sun gudu kenan ko? To ba inda za su da haƙƙin wannan yarinyar, dole na san sai Allah ya tona asirin su. Asibitin ta dawo, nan ta tarar da kwamishina sosai ya nuna mata rashin jin daɗin abin da ya faru. Ba komai kwamishina, ka ci gaba da shiga jikinsu kawai don fasuwar babban sirrin tsakaninsu yana nan gaba. Ka lura da kyau don sun fara zargin ka, kawai dai kar ka nuna ma kowa. Yarinyar ma hannunka kaga tana hannunka. Kaga Yasir baya hayyacinsa, kuma tun jiya ina lura da shi baya da lafiya, don doctor ta lura tana tarar abin kar yayi worse yanda ba za a iya da shi ba nan gaba. To shikenan madam, Allah ya ba su lafiya, ita kuma Allah ya tashi kafaɗinta ya sa ta haihu lafiya. Zan koma, kin san akwai masu lura da shige da ficen mu, bana so a san na zo nan. Amin kwamishina, ba matsala. A cikin wannan lokaci ne wata guda da faruwar abin, babu wanda bai jigata ba dan ban motsa ba har sannan. Malamai da ɗalibai kullum suna zare a hanyar asibiti, amma dai kowa ya koma gida, sai dai kullum akwai masu zuwa jinya kuwa. Ai gangar jikina na ganin gata iya gata. MJ.
Mommy, doctor suna iya bakin ƙoƙarin su kuma har sannan ba labarin su Alhaji. Haka barista sai meeting ke fitowa da shi da waiting shugabansa ya tambaye shi dalili sai ya ce ba shi da lafiya ne. Jin haka ne sa aka bashi hutu ma aka ce ya je ya huta. A wannan lokacin aka ci gaba da bani kulawa sosai har na tsawon kwana 46. Bayan kwana 50, Muhammad, zo nan ka ci abinci kafin ka fita. Kuma siyasar ku zo a ce wai daga ciwon mutum ɗaya duk kun fita hayyacinku, ba ku ba matanku ba, ku ba matanku ba. Fauziya ma wai sai an tilasta musu suke cin abinci. Wani irin rayuwa kenan iye? Sun koyar da kai suka yi, babu mai magana. Kuna ci na ko? Daga yau ina so ku koma bakin ku aikin ku, lafiya ta Allah ce. Sannan matan ku su koma makaranta, duk da na san hakan da wuya, sosai jikinsu ba kwari, sosai jikinsu ba kwari su ma, sannan cikunan suna buƙatar kulawa su ma, amma karatun su na da matuƙar muhimmanci sosai. Numfasawa ya shikenan mama, mun miki alƙawari daga yau za mu komai zai kowa zai koma normal. Shikenan, Allah ya muku albarka, amin, suka amsa kowa na cin abinci gabansa. Murmushi tai tana wa Allah godiya da suka fahimce ta. Momi da Anti Salima ne ke zaune a bakin gadon da nake, sun yi jigum kamar yadda suka saba. Dan na kwana kusan 10 da dawowa gida, a nan aka haɗa abun buƙata, sannan kullum akwai likita mai zuwa, kuma akwai nurses uku wanda a kullum a nan gidan suke kwana suke wuni. A hankali na ji ina farkawa daga bacci, amma kuma kamar mai mafarki mai wahalarwa, don idanuwa na sun yi nauyi sosai kamar ba nawa ba. Da ƙyar na buɗe su, na sauke kan Momi da ke zaune tana goge hawaye. Hannu na so na ɗaga amma na kasa. Haka nan ma na kasa motsa jikina sai kaina da yake juyawa. Cikin ƙaramar murya ban zata ma za ta ji ba, Momi da sauri ta ɗago kanta. "Majad," ta faɗa da ƙarfi tana tasowa kaina. Anti Salima da ta ji maganar a bazata ta ɗago kanta ita ma. Kusan a tare suka karaso suna hawaye mai dariya. "Momi, ki ɗaga ni, na kasa tashi fa kuma na gaji." Wani hawaye mai ɗumi ne ya zubo mata. Ta dafa kaina. "Akwai gajiya tabbas, amma ki yi haƙuri kin ji 'yata. Na san baki manta tsautsayin da ya same ki ba a makaranta, hakan ne ya haddasa miki wannan rashin iya tashin har sai kin haihu. Ki daure dan Allah 'yata." Hawaye ne ya zubo min. "Ba komai Momi, ina Fauziya da Hassana?" Murmushi ta ta fara shafa fuskata. "Suna nan wajen mamanki, ta tafi da su wajenta, don su ma dai suna rayuwa ne kawai, amma rashin ki yasa su ma sun rasa nasu kuzarin. Bari na kira su yanzu." Wayar da ta ɗauko ta kira layin Hassana, wayar na ringing ashe tana aljihun Yasir. Ɗaukowa ya ganin Momi ya ɗaga. "Mom, ƙawarki ta tashi, ku yi maza ku zo." Wani miƙewa yana sauke wayar, lumshe ido yayi yana murmushi, abin da ya kai wajen wata 2 bai yi ba. Bin sa da kallo suka yi suna mamaki. "Lafiyanka?" Ya MJ ke tambayar sa. "Matarka ta tashi." Sakin cokalin yayi yana tari. Haka mama kwanon hannunta ya faɗi bata sani ba. Kafin su nemi ƙarin bayani ya kai bakin ƙofa da Fauziya ya karo bai ta maza ta yi baya. Ta yi maza ta yi baya. "Ya Yasir, lafiya? Ta tashi, ku taho mu tafi." Tana ji ta san me yake nufi, da sauri ta koma ta sanar wasu inna ƙofar waje kaɗan ta musu. Baba ma masu shigo babu ma masu shigowa yanzu da suka sami labari komawa suka yi. Muna magana da Momi ya shigo da gudu, dakatawa yi a bakin ƙofa yana dafa zuciyarsa. Murmushi Anti Salima ta yi. Ƙaraso mana mijin Majid, yau dai ga ta ido buɗe. Kafin ya ƙaraso doctor ta shigo dan ta ture shi bata ma sani ba. Dariya Momi ta tana kallon ta tana dariyar ita ma dariyar ta ajiye jakarta tana "Alhamdulillahi, alhamdulillah, Allah mun gode maka." Matsawa Momi ta ƙaraso shi ma haka, hannuna ya kama ya riƙe yana murmushi. Dudduba ni tai sannan ta matsa gefe. Ta samu lafiya sosai, sai fatan Allah ya raba lafiya. "Amin amin," suka amsa. Kamar masu turereniya haka suka shigo ɗakin su Fauziya da gudu suka zo suka kama hannaye na suna kuka. "Sannu kawar mu, Allah ya baki lafiya, ya tashi kafaɗanki. Ku daina kuka mana, na fa samu sauƙi." Goge fuskar su suka dan na fara bin yan ɗakin da kallo, ganin Abba yasa na zara ido. "Abba?" Murmushi ya ƙaraso. "Ni ne dai da na mamaki baki da lafiya, ai dole na aje tsufa gefe na ƙarara jikina har wannan ragon, kar wannan ragon ya ce ba ni da ƙwari." Dariya suka kwashe da ita. Bin su na yi da kallo. Mama na gefe tana share fuska, murmushi na mata kawai ita ma haka da aka ce ta matso ki ta koma gefe su baba kaf sannu gefen su baba kaf sannu suke min ma. Haka Khalifa mai kuka sai ina da Zakiya kankace mai har makarantar mu an san. A kwana 8 kullum gidan cike yake da baki daga ko ina. Kulawa kuwa bana ce ga wanda ya fi bani ita ba a gidan nan, kowa ta ni yake, ba mazan ba matan. MJ kuwa ya cire kunya ya kai ta ajiya, har da shi ake yin komai.